Jam'u jilbab ne. Jilbab kuma ma'anarsa da Hausa shine duk wani tufafin da mace za ta sanya wanda zai suturta dukkanin jikinta, shi ake nufi da jilbab. To anan Allah yana umartar mu da mu suturta jikinmu da shi wannan jilbab ɗin wanda zai suturta wannan jikin namu. Me ya sanya ya ce haka? Zalika adna ayyi urafna.
Five Stars Production.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin. Kuna da tare da tashar Five Stars Production, wanda tare da ni Aliyu Sada Mayana, wanda nake jagorantar shirin Mu Leƙa Makaranta, wanda a yau mun samu baƙuncin malama
Fatimatu Basiru.
To malama, muna da wasu tambayoyi da aka aiko mana da su wanda ya shafi hijabi. Menene hijabi a duniyar musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To bayan haka, kafin in baka amsa akan wannan ita tambaya da ka mani, ina son in ɗan yi wani ta'aliki kaɗan, wanda shi ta'alikin yana da alaƙa da shi amsar da zan baka. Farko dai Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya umarci matan muminai musulmai da su sanya hijabi a cikin littafinsa mai girma, wato Alƙur'ani, a gurare da dama, wanda a ciki ya zo a cikin suratul Nur aya ta 31 in ban manta ba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma ya zo again a cikin suratu Ahzab aya ta 59, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. To idan muka duba zuwa ga waɗannan ayoyin guda biyu kaɗai, wanda ba su kaɗai ne ayoyin da suke nuni akan wajabcin sanya hijabi gare mu mu mata ba, muka duba su kaɗai, muka yi tafsiri, muka yi tunani da dukka akan ma'anar waɗannan ayoyin, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin su yana umartan matan musulmai da muminai da sanya hijabi. Kuma idan muka ce mata, ba wai muna nufin matan aure ba, har da duk wata macen da ta kai munzalin da takalifin shari'a ya hau kanta, wanda wannan ma'arufi ne ga kowa. To musamman idan muka kalli wannan ayar ta ƙarshe wadda a ciki wadda na kawo cikin suratul Ahzab, wanda a ciki Allah ya yi amfani da hikimansa inda yake cewa: ya kai annabi, ka ce ma matanka. Da ya ce ka ce ma matanka, sai bai tsaya a nan ba, saboda da ya tsaya a nan wasu za su kafa hujja da cewa yawwa, matan shi kaɗai aka umarta da sanya hijabi. To sai ya ƙara wa banatika, sai bai tsaya a nan ba, saboda in ya tsaya a nan shi ma nafsul ishkal kaga. To sai ya ƙara da wani sa'il mu'minin, da matan mu'minai. Kaga nan ya tattaro dukkanin mata duka baki ɗaya, sai ya tattaro dukkanin mata baki ɗaya. Yace yudnina alaihinna min jalabibihin. A nan jalabib, kamar yadda zo a cikin tafsirin Mizan na Allama Sayyid Muhammad bin Hassan At-Tabatabai, ya ce jalabib jam'u jilbab ne. Jilbab kuma ma'anarsa da Hausa shine duk wani tufafin da mace za ta sanya wanda zai suturta dukkanin jikinta, shi ake nufi da jilbab. To anan Allah yana umartar mu da mu suturta jikinmu da shi wannan jilbab ɗin wanda zai suturta wannan jikin namu. Me ya sanya ya ce haka? Zalika adna ayyi urafna, saboda idan muka sanya wannan hijabin zai sa mutane su san cewa lalle mu ma'abota suturta ne, sannan kuma ma'abota gyara ne a addini. Sannan kuma fala ya uzan, idan muka sanya wannan hijabin wanda ya cika sharuɗɗa na Allah subhanahu wataala, to babu wata cutarwa ta wani fasiki da za ta same mu. To kaga kenan yanzu zan iya ce maka amsar ka a wannan tambayar da kaman shine shi hijabi matsayinsa a musulunci to shine wajibi, kuma umarni ne na Allah subhanahu wataala. Ina fatan amsar da na bayar ta gamshi malam.
Sai za mu je tambaya ta gaba. Ya ya kamata mace ta sanya hijabi a musulunci?
To yadda ya kamata mace musulma ta sanya hijabi a musulunci shine, ba ma ya kamata ba, zan ce yadda ya zama wajibi, saboda ya zo a cikin maganganu na malamai sosai cewa wajibi ne mace ta sanya hijabin da zai suturta dukkanin jikinta, wanda idan ta sanya wannan hijabin ba zai yi nuni zuwa ga wani, ba zai yi ishara zuwa ga wani abu a jikinta ba, wanda hakan zai sanya maza waɗanda ba muharramanta ba har su kalle ta, ko in suka kalle ta daga nan sai su tafi zuwa wani tunanin da bai dace ba. To wannan shine hijabin da ya dace, ko in ce ya zama wajibi mace ta sanya. Sannan kuma ina kira zuwa ga ƴan uwanmu, ƴan uwana sistoci, Duka matasa da yara da waɗanda suka kai dai munzalin da ya zama na wajibi sanya hijabi, idan za mu sanya hijabi mu kula da kalar da za mu sanya. Saboda an tambayi Sayyid Khamenei akan cewa wacce irin kala na hijabi ne ya dace mace ta sanya. Sai Imam da ya tashi ba da amsa sai ya ce bai halasta mace ta sa kala hijabin da ya zama na kalai tana jawo hankalin mutane ba. Tana jawo hankalin mutane, ina nufin tana jawo hankalin wasu mazajen da ba halas ɗin ba maharamanta ba ne ba. Yawwa, to kenan nan wajibin ne mu kula da kala, mu san wace kala za mu sa, kuma sai mun san cewa akwai kalolin da tabbas suna jawo hankali, to mu kiyaye wannan. Sannan kuma an yi ma shi again, an yi ma Sayyid Khamenei akan tambayar da irin tana kama da irin tambayar da kamun akan wani hijabi ne ya kamata mace ta sanya, ya dace da mace ta sanya, ya ba da amsan cewa aba'a shine hijabin da ya dace a musulunci mace ta sanya, wanda mun san ma'anar aba'a. Sai ya ce amma ba sai aba'a kaɗai ba, duk wani hijabin da zai cika wasu sharuɗɗa, wanda sharuɗɗan zan jero su insha Allah. To idan hijabin ya cika wa'innan sharuɗɗan, to za mu ya shine hijabin da ya dace ta sanya. Sharaɗi na farko ya ce ya zamana wannan hijabin ya suturta dukkanin jikinta, amma in banda fuska da kuma tafukan hannu. Sannan kuma ya zo a cikin littafin Ahkamul Shar'iyya lil Mar'a, wanda a cikin littafin nan duk aksari fatoyin Sayyid Khamenei ne, inda yake cewa inda ya halasta ta bayyanar a fuska shine miƙdarin da ake wankewa a arwalla, wanda kuma shine tsakanin wannan babban ɗan yatsan ko da wannan haka faɗin kenan, shi kuma tsawon daga nan zuwa nan ɗarfin zaƙan nan. To za mu ga majority sistoci muna sanya hijabin da daidai nan yake, kaga nan, kaga kenan bai cika hijabi ba. To Sayyid ya ce labudda ya kasance ya suturta dukkanin jiki in banda fuska da kuma hannu. Sannan sai kuma ya ce sharaɗi na biyu shine ya zama na hijabin nan ya suturta dukkanin wani ɓangare na jikin mace wanda ake sanya shi a matsayin zina, wanda mun san ƙawa kenan, mun san cewa dukkanin jikin ƴa mace ƙawa ne. Na san wasu za su ce wannan sharaɗin yana kama da sharaɗin na farko, amma kuma akwai bambanci. Bambancin shine a nan, hatta fuskar da aka ce ya halasta ki bayyana ke sista, sannan kuma da hannun da aka ce ya halasta ki bayyana, idan kika yi mashi, kika yi mata ita fuskan wata ƙawa, to wajibi ne ki sanya hijabi, ki sanya abin da zai ɓoye shi wannan fuskan da kuma tafin hannunki, ko in ce wuyan hannu tunda nan ne ko. To kamar hannu idan kika yi ƙunshi irin baƙi ɗin nan mai zane, to wannan zina ne, to wajibi ki sanya irin masalan wannan safai wanda zai ɓoye wannan ƙunshin naki. Hatta da jan lalle shi ma idan dai an yi zane fulawa haka. Amma na ji wani jawabi na su Sayyid inda yake cewa irin ƙunshin nan da ake na hannu duka ciki da kuma irin wanda ake ɗan daidai wuyan nan, in dai ba a ɗan yi fulawa ba, to shi wannan yana cikin illa ma zahara minha, ya halasta.
Bai zama matsala ba.
Yawwa, bai zama matsala ba, ya halasta ki bayyana. To wannan shine sharaɗi na biyu. Sannan sharaɗi na uku, Imam ya ce hijabin ki kar ya kasance hijabin da idan kika sanya shi idanuwan mutane za su yi kanki. Kaga kenan hatta da maza waɗanda ba muharramanta ba, kuma ba a so mace in ta fita kan idanuwan maza ya yo kanta, to labudda ki kiyaye wannan. Sannan kuma sharaɗi na gaba, ya kasance hijabin nan da zaki sanya kar ya kasance hijabi ne wanda an yi shi ko kuma an ciro sa daga tufafin da yake ɓanta da maza. Mun san cewa akwai tufafi wanda yake ɓanta da maza, ko kuma irin style ɗin ɗinkin da yake ɓanta da maza, to kar hijabin ki ya kasance haka. Sharaɗi na nawa kenan? To sai kuma sharaɗi na gaba wanda Imam ya faɗa, ya ce idan kika sanya hijabin nan ya kasance kar wani abu a jikinki ya fito ta yanda zai yi nuni zuwa ga wani abu da ke jikinki wanda zai sa namijin da ba muharraminki ba ya fara tunani a kanki har ya kai zuwa ga abin da bai dace ba. To wa'innan su ne sharuɗɗan da Sayyid Khamenei ya faɗa, ya ce idan dai hijabin da kika sa ba aba'a ba ne ba, to sai ya cika wa'innan sharuɗɗan sannan yake zama hijabin da ya zama ya dace mace ta sanya a musulunci. To kaga kenan yanzu mu sistoci abin da ya hau kanmu shine mu tsaya mu ga shin wa'innan hijaban da muke sa sun cika wa'innan sharuɗɗan. To idan sun cika, alhamdulillah, idan kuma ba su cika ba, abin da ya hau kanmu shine gyara. Fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara. To ina ga wannan shine a taƙaice amsar da zan ba da a wannan tambayar da ka min, fatan kuma amsa.
Insha Allah za mu je tambaya ta gaba, da mi da mi ya kamata mace mai sanye da hijabi ta kiyaye?
To amsa akan wannan tambayar da kai mani, zan iya cewa abu ne sananne ga duk macen da take sanya hijabi, tunda shi hijabi umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan yanzu duk wata macen da take sanya hijabi shine idan kika sanya hijabin da ya cika sharuɗa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu yi, to ki san me zaki aikata.
Ki san me zaki aikata, kar ki sake ki aikata wani abu wanda zai sanya a zagi shi wannan hijabin ko kuma a ci wani mutuncin shi wannan hijabin. Sannan kuma idan kika sanya shi wannan hijabin, ya ke ƴar uwata mace, kar ki sake ki je gurin da aka san cewa ahalin hijabi ba su zuwa wannan gurin. Idan kika je gurin da aka san cewa ahalin hijabi ba su zuwa wannan gurin, to lallai zai jawo a keta mutunci ko in ce a keta alfarman shi wannan hijabin. Saboda idan aka ganki kin je wurin, za a dinga cewa, "Oh, dama ashe wacce da take sanya hijabin can, ashe dama duk hijabin ne, ashe kaza kaza, hijabin duk na banza," da dai sauransu.
Wasu maganganu dai haka.
Yawwa, wasu maganganu haka. To kaga kenan zai jawo a ci mutuncin hijabin har a zage shi. Kuma yin hakan kamar cin mutunci ne da keta alfarmar hukuncin Allah ne, saboda shi hijabi hukunci ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya ke ƴar uwata mace, idan kika sanya hijabi, kar ki sake ki yi mu'amala da waɗanda ba su san mutuncin hijabin ba. Ki yi mu'amala da waɗanda suka san mutuncin hijabi. Saboda me yasa na ce haka? Saboda idan kika yi mu'amala da waɗanda ba su san mutuncin hijabin ba, zai iya su miki wani abu ko kuma su yi wani abu da zai Yawwa, shi hijabin.
Kamar wanda bai kamata ba ko na cin mutuncin
To kaga wa ya jawo? Ke da kika yi mu'amala da su waɗannan wanda ba su san mutuncin hijabin ba, wanda hakan kuma zai ja a ci mutuncin hukuncin Allah Subhanahu wata'ala ne. Sannan kuma ya kamata a ce duk wata mace da take sanya hijabin da ya cika shari'ar musulunci shine ta ɗabi'antu da ɗabi'o'i, ko in ce da akhlaq na Sayyida Fatima da Sayyida Zainab. Saboda su wa'innan su ne ƙuduwan mu, su ne abin koyin mu, su ne madubin mu na hijabi. Su muka koya muka sanya hijabi. To kuma su ba hijabin kaɗai suke sanya ba, suna da wasu ɗabi'u da suke mu'amala da mutane da su ko da suke mu'amala da Allah da su. To ya kamata wa'innan ɗabi'un su ma mu koya. Kar a ce ga ki kin fito kina sanya hijabin da Allah ke so.
Amma a mu'amala ba haka ba.
Yawwa, a mu'amala ba haka ba. Za ka ga wata an ce jiba ta gata nan ta fito kaman Qur'ani, amma kuma sai ka je gida ka ga abin da take aikatawa. Kaga wannan bai dace ba, mun ja ma hijabi wannan Yawwa, kaga kenan to ya kamata kenan duk macen da ta sanya hijabi ta san mu'amalarta da Allah ta gyaru.
zuban mutunci kenan.
Irin abin da ya shafi azumi, sallah da kuma zikiri, duk wannan da karatun Alƙur'ani, ba ma sai an tambayi cewa su kina yi ba ko ba kya yi ba. Duk mai sanya hijabi ya kamata ta ɗabi'antu da wa'innan da kuma kyakkyawan mu'amala. Ya zamana a unguwarku in dai ke kaɗai ke sanya hijabi mace a unguwar, to a ce ke kaɗai ce macen da kika fi mu'amala kyakkyawa da mutane.
Ta sha bamban da saura kenan.
Yawwa, to ka gani, to wannan shine abubuwa da ire-iren su wanda na san hatta masu kallo na za su iya kawo wasu abubuwan da suka dace ko kuma ya kamata ga mai sanya hijabi ta kiyaye ko kuma ta dinga yin su. Wannan shine a taƙaice, inda time ba zai ba mu a ta magana a kai ba. Insha Allah ina fatan dai amsar da na bayar ko kuma ƴan maganar da na yi ta ɗan gamsar da malam akan shi abin da ya dace mai sanya hijabi ta kiyaye.
To insha Allah tambaya ta gaba, wace irin kariya ko tsari ko kuma gudunmuwa hijabi yake ba ita ma'abociya sanya shi kenan?
To lallai hijabi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya umarce mu mu sanya yana ba mu kariyoyi da tsari da dama, wa'inda akwai wasu kariyoyin da kuma tsarin da ba mu san su ba, wanda Allah Subhanahu wata'ala kaɗai ya sani. Kafin na faɗi kariyoyi ko kuma maslaha ko kuma in ce gudunmuwar da hijabi yake ba ma ma'abociyar sanya shi, mace kenan, to zan faɗi wani abu cewa mu sani cewa duk Allah Subhanahu wata'ala idan zai shar'anta mana hukunci, yana duba zuwa ga shin wannan hukuncin akwai maslaha gare mu, ga bayinsa kenan, shin akwai manfa'a ga bayinsa? Idan wannan hukuncin yana da manfa'a ga bayinsa, kuma manfa'a shadida ce, akwai amfani sosai ga bayinsa, to sai ya sanya shi wajibi. To kaga ko nan na tsaya kenan, wannan hijabin da Allah ya wajabta mana lallai akwai amfani da kuma tsari da yake ma ma'abociyar sanya shi, mace kenan. Daga ciki akwai su da yawa, amma waɗanda na sani shine hijabi yana kare ma'abociyar sanya shi daga dukkanin cutarwar wani fasiki. Wallahi idan ya zamana mace tana sanya hijabi wanda ya amsa sunansa hijabi, wanda ya cika sharuɗɗa na Allah Subhanahu wata'ala, babu wani fasikin da zai kusance ta da fasikanci. Wannan kuma ba faɗa ta bace ba, ba kuma faɗa wani malami bace ba, faɗa ce ta Allah Subhanahu wata'ala, wanda inda yake cewa zalika adna ay urafna fala yu'zan, fala yu'zan shine muhallin shahid. Kenan idan suka sanya wannan hijabin, babu cutarwar wani fasiki da zai shafe su. Kaga wannan kaɗai babbar kariya ce da hijabi yake ba mu. Sannan kuma akwai wata kariyar da hijabin yake ba mu. Duk macen da take sanya hijabin da ya cika shari'a, ya cika sharuɗa na shari'a, to yana kare mutuncinta, yana kare mutuncinki. Idan dai kina sanya hijabi, To lallai mutuncinki zai zama kararre hatta ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan kuma kar mu manta cewa duk macen da take sanya hijabin da ya cika sharaɗi, to ki sani cewa za a dinga kallon ki mace ce wadda take girmama addinin ta, saboda addinin ya umarce ta sanya hijabi. Sannan kuma mace ce wadda take girmama umarnin Allah Subhanahu wata'ala, saboda me? Saboda shi ya umarce ta da ta sanya hijabi. Sannan kuma ke mace ce wadda baki yarda da duk wani abin da Allah bai yarda da shi ba, sannan kuma kin yarda da duk wani abin da Allah ke so ko ya yarda da shi. To kaga kenan wannan ƙalubale ne a gare mu, ya kamata mu tashi tsaye. Kenan sai mun ɗabi'antu da ɗabi'un da Allah ke so. Yawwa, kada a ya zamana ana ganin ki da hijabi cikakke, a siffanta ki da wannan siffofin, amma kuma a zo a bincika a ga babu su.
Haka ba.
Yawwa, to shine. Sannan kuma daga cikin kariyoyin da hijabi yake ba mu, ko in ce ba ma mu kaɗai ba masu sanyawa ba, hatta maza ko kuma wasu yana ba su kariya. A nan abin da nake nufi shine ya zo a cikin Suratul Ahzab shi ma, inda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalika atharu liqulubikum wa qulubihim. A nan abin da nake so na ce shine idan kika kasance mace ma'abociyar sanya hijabi, to lallai zuciyarki za ta kasance ko da yaushe tsarkakakka. Kuma za ta kasance tsarkakakka ne saboda wannan hijabin da kike sanyawa. Sannan kuma za ta tsarkake zuciyar wasu ma da suke kusa da ke. Saboda wani inda Allah yake cewa ya ku, ina ganin yana magana da sahabbai ne, amma yana nufin hukunci ne wanda yake am baki ɗaya. Yawwa, ya ku idan za ku tambayi mata, yana nufin matan mu, matan Annabi, to ku tambaye su, idan za ku tambaye su wani abu haka masalan, ko za ku yi magana da su, to ku yi magana da su bayan sun sanya hijabi. So idan kuka yi hakan, to hakan zai sanyawa zuciyanku ta kasance tsarkakakka a koda yaushe, su ma zukatansu za ta tsarkaka. Kaga wannan wasu ɗaya daga cikin fa'idoji da kuma kariya da hijabi yake ba mu. Sannan kuma akwai wata kariya waɗanda likitoci suka yi bahasi akan ta, suka yi bincike akan cewa mace tana da wani sinadari a jikinta wanda shi wannan sinadarin hasken rana yana sa ya lalace ko kuma yana sa mace ta rasa shi a jikinta, kuma sinadari ne mai mahimmanci a jikin ƴa mace. To sai amma suka yi wani bincike akan cewa, suka yi bincike, suka ɗauko mai sanya hijabi da kuma wadda bata sanya hijabi, aka yi bincike akan kowace ɗaya daga cikin su, sai suka gane cewa wannan wadda take sanya hijabin sinadarin nata yana nan bai lalace ba, ita kuma waccan, yawwa, saboda shi hijabin da take sawa. Ita kuma waccan da bata sanya hijabi, sai ya kasance wannan sinadarin nata yana samun matsala ko ya zamana ma kin rasa shi baki ɗaya. To wannan kenan ta ɓangaren lafiya. To kaga kenan kulasatan zan iya cewa hijabi kariya ne gare mu ga ruhin mu, kariya ne gare mu daga dukkanin wani fasikancin masu fasikanci, kariya ne gare mu daga dukkanin wasu maza masu mummunan niyya gare mu mu mata. Dan duk namiji shaiɗani idan ya ganki kin sanya hijabin da ya cika shari'a, wallahi zai ji shakkun ki, balle ma ya fuskance ki da wani abin da bai dace ba. Yawwa, kuma sannan kariya ne gare mu gurin tsarkake zukatanmu, sannan kuma kariya ne gare mu gurin lafiyar mu. Hatta ma idan kika dubi fatan mai sanya hijabi, fatar ta zaki ga ta bambanta da wadda bata sanya hijabi. To ina ga mu mata idan muka ji wa'innan kariyoyi ko wa'innan maslahohi namu, ko in ce wanda hijabi yake ba mu, ina ga ko dan shi kaɗai ai ya kamata mu sanya hijabi. Duk da ma dai kamata yayi a ce idan zaka bi umarnin Allah ka yi da ikhlasi, wannan wajibi ne. Idan aka yi ba ikhlasi to zai zama kamar aikin banza ne. Yawwa, to kaga wa'innan wasu daga cikin kariyoyi da kuma gudunmuwar da hijabi yake bama ƴa mace ne, insha Allahu.
To insha Allahu Malama Fatima, mun gode sosai. Allah Ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, Allah ya maida ku gida lafiya. Sannan kuma wane irin jan hankali ne ta malama za ta yi dangane da wasu da mata da ba su ɗau hijabin da mutunci ba ko kuma wani abu makamancin haka?
To in brief dai, a kulasance zan iya cewa ina jan hankalin mu baki ɗaya, tunda har da ni ina cikin waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya umarta da sanya hijabi, mu sani cewa hijabi ba ra'ayin wani ba ne ba, kuma hijabi ba ƙawa ba ne, kuma hijabi ba abun ado ba ne, hijabi umarni ne na Allah Subhanahu wata'ala. Ina ga wannan kalmar kaɗai ta isa ta sanya in ja hankalin mutane, ko in ce masu kallo, akan cewa musamman mata mu dage, mu jajirce, mu riƙe wannan hijabin. Shine mutuncin mu, kuma shine ƙimar mu, kuma shine tsiran mu duniya da lahira. In ban mancewa ba ma, akwai wani hadisi na Manzon Allah da yake cewa Lalle bayan wafatinsa bai wani hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa da iyalan gidansa, yana cewa bai bar wani abu wanda ya fi cutarwa ga maza ba fiye da mata. Kun ga kenan yanzu nan ishara ce manzon Allah ya mana. To yana da kyau a ce mu kiyaye wannan hijabin. Idan muka kiyaye hijabin, muna sanya hijabin da ya cika sharuɗɗansa, to ba za mu sanya ya zama na cutarwa gare su ba. Kuma in ya zama cutarwa gare su, to cutarwa ne gare mu, saboda idan suka samu zunubi, mu ma za mu samu zunubi. To wannan shine kiran da zan yi wa ƴan uwana mata akan mu riƙe wannan hijabin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ni ma ina da wasu ƴan tambayoyi, ko in ce tambaya guda ɗaya wadda zan yi ma ita gidan wannan talabijin akan shin da aka ce wannan five stars ɗin nan, star ko stars, star ko? To ana nihin taurari guda biyar irin taurari da muka sani, ko kuma ana nihin wasu mutane ne guda biyar wanda suka asasa wannan gidan TV, ko kuma me ake nufi?
To insha Allah, kamar yadda malama ta ji an ce Five Stars Production, abin da yake nufi taurari guda biyar, Ahlul Kisa'i kenan. Kamar yadda aka sani, manzon Allah, Imam Ali, Sayyida Zahra, Imam Hassan, Imam Hussein. To muna nufin su kenan. To wannan insha Allah ina kamar ƙila wannan amsar ta gamsu.